Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa. Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa. To, assalamu alaikum Malam Nasiru, barka da shigowa cikin wannan shiri da muke tattaunawa akan zamantakewa a cikin Hausawa. Kuma muna tattaunawa ne akan mu Hausawa ana yawan zargin mu da yawan mace-macen aure, da yawan ƙare-ƙaren aure, hatta kai ga wataƙila wasu daga can waje ba su san abin da ke faruwa a cikin Hausawa ba, suna kallon abin da kallo daban-daban. Wani lokacin su ɗora wa maza laifi, wasu lokacin su ɗora wa mata laifi, musamman mazan an fi ɗora musu laifi ganin su ne da ikon saki. To ban sani ba, kuma ba wani ne zai zo gyara mana wannan al'ummar ba in ba mu gyara da kanmu ba. A ganin ka Malam Nasiru, zan fara tambayar farko, a ganin ka me yake janyo yawan mace-macen aure a cikin al'ummar Hausawa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To gaskiya ni abin da nake kallo a wannan, kowane janibi wani sa'in ana samun kurakuransa. Amma mafi kuskure gaskiya a cikin yadda ake samun rabuwar aure shine daga ɓangaren mata. Eh, akwai misali. Saboda gaskiya in dai mutum ne, musamman namiji, wanda muka taso mu a rayuwarmu kusan irin ta baya, yadda muka ga iyayenmu sun yi zamantakewa, wallahi tallahi buta wannan wadda mace za ta ajiye wa mijinta sai ta durƙusa ko baya nan. Sannan cokali wannan ko wani kofi ko wani abu nasa wanda shi yake mu'amala da shi, babu yadda za a yi ka gan shi a wajen wani ko kuma a ce ɗansa. To akwai wallahi wani abokina da na samu muke magana da shi, ya ce wallahi wani lokaci cokalin da zai ci abinci, da yake akwai kango kusa da gidansa, to wallahi a cikin kangon za a je a samu cokalin da zai ci abinci. A cikin kango cokalin da zai ci abinci. Kuma wallahi tallahi ya taɓa gaya min, ya ce akwai sanda ya zo da matarsa, matarsa take gaya masa ya ɗan samu jarrabawar rayuwa. Ya ce daman ƙa'idar ta gaskiya in dai ba ta gan shi da wani abu ba, kawai yana zaune, in tana zuwa ma zai tarar tana ta chatting ɗinsa, tana chatting. Amma in ya zo da wani abu shine za ta iya karɓa. Sai wata ran yake gaya min yana zaune, ya ce da Allah yana da buƙata da Allah ta ɗauko masa singileti. Sai ta ce a'a, ta ce gaskiya ka yi haƙuri, yanzu fa ba komai za ka iya samu ma ba. Ya ce saboda me? Ta ce saboda baka da kuɗi. Ƙiri-ƙiri. Wallahi wannan ni da shi ba wai wani ne ya ban labari ba yake gaya min wannan labari. To kaga su ba su ɗauka aure taimakon juna ba ne ko kuma ibada. Eh? Saboda shi miji, haƙƙin da miji yake da shi akan mace, mahaifinta bai da haƙƙi yadda miji yake da haƙƙi a kanta. Saboda kusan rayuwar mace ta ta'allaka ne akan miji. Mijinta shine rayuwarta. Kuma wallahi idan dai za ta yi abin da ya kamata, in dai za ta yi abin da ya kamata, wallahi tallahi namiji da kake gani Malam Mamuda, ni abin da nake gani namiji soko ne. Namiji bai da wayo. Ka san abin da namiji yake so? Tarairaya.
Gaskiya ne.
Wallahi in dai za ta yi masa abin da yake so, in dai za ta yi masa abin da yake so, wallahi tallahi duk abin da take so a rayuwa in dai yana da iko zai mata.
Lallai ka ga wannan babban sirri.
Wallahi, wallahi tallahi, wallahi namiji bai da wayo. Ba wani asiri ba komai ba, wallahi tarairaya da kulawa.
Gaskiya ne.
Da kulawa. Dan akwai mutumin da na samu, shi ma wannan wani abokina ne yake gaya min.
Na'am.
Yake cewa shi ya yi aure a baya.
Na'am.
To amma da ake faɗa mata, bai gane mata ana cewa mace ni'ima ce, mace arziki ce, mace kwanciyar hankali ce, ya ce sai da ya yi wani auren.
Na'am.
Sai ya samu wannan mata, sai ya ga wannan mata, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, a rayuwa duk abin da yake da buƙata ba sai ya ce yo kaza ba, za ta yi. Duk abin da ya kamata haƙƙi ne na cikin gida nasa ne, wallahi za ta yi masa, ba sai ya ce kaza ba. Ya ce wani abu da ya taɓa sani so ɗaya da ya faru da shi da ita, wanda in ana ganin ko laifi ne ko ta yi kuskure, ya je wata ran ya je ya yi wata tafiya haka, yana kan hanya sai ta ce masa mukullin, sai ta ce masa, ta bugo masa waya, tana bugo masa waya sai ta ce mukullin gida ta yanke.
Na'am.
Sai ya ce mun shi kuma gashi yana kansa yana cikin zafi. Kawai sai ya kashe waya. Da ya kashe waya sai Bai ƙyale ta, ta bugo waya bai ɗaga ba, ta bugo waya bai ɗaga ba. Ya ce ƙarshe dai sai text ta yi masa, ta ce habawa ne. Ta ce na san kai ina ta bugo waya ta ma an ƙi ɗagawa. Ta ce kuma na san kai mai haƙuri ne, kuma kai mai afuwa ne, kuma kai mai yafiya ne. To don Allah wannan kuskuren da na yi maka ka yi haƙuri ka yafe mu. Wannan fa mukulli ne kawai ta yanke. Text ta yi masa saboda ma bai ɗaga wayarta ba. Ya ce wallahi tallahi shi kuma jin daɗin wannan da ya tashi dawowa ma sai da ya so mata wani abu na ihsani wanda za ta ma ji daɗi. Ya ce kuma har ranar da yake mun wannan labarin shi da ita ba su sake magana wannan mukulli ba, ya aka yi ma aka yanke mukulli. Kuma sannan bayan ta yanke wannan mukullin sai da ta samo wani ta kwaba ɗinsa, saboda mai ita dai ba ta so ransa ya ɓaci.
Gaskiya ne.
Take cewa wallahi ita a rayuwarta ta yi masa abin da zai ji daɗi. Kawai ita abin da ta ɗauka aure ibada.
Gaskiya ne.
To wallahi tallahi wannan ni na ɗauki darasi akan wannan. Sannan kuma na tsinci al'amari na mutane zamantakewa iri-iri. Akwai wani shi ma nan da muka samu, shi kuma matarsa shi ma ma'aikaci ne. To amma wallahi wannan matar tasa malam, duk abin da za ta yi a rayuwa ko na 'ya'yansa ko nata sai ta zalunce shi. Idan kuɗin makaranta ne da yake ita ce take zuwa ta biya kuɗin makaranta, yana biyan kuɗin makarantar na naira 5,000, to za ta ce masa 7,000 ake biya. Za ta ce masa 7,000 ake biya, kuma haka zai ɗauka ya bata. Sai abin da take so shi zai yi. Hatta 'yan uwansa sai da suka gane suka ce wannan matar, wannan yaron ba za ta bar shi ya zauna lafiya ba. Ƙarshe dai ana nan ana nan ana nan ana nan ana nan har ciwo ya kama shi. Wallahi da ciwon nan ya kama shi, ƙarshe dai wannan ciwon shi ya zama ajalinsa. Kuma gidan da take daman wansa ne ya bashi gidan, amma su hace duk ƴan uwan nasa sun gano matsalar ta ita shine ita ce take wahalar da shi. Ita kuma nan tana zuwa tana ƙawayenta, ai ita sai yanda ta yi da mijinta. Ita ta iya zamantakewa da miji, ta iya yaudara, ta san abin da za ta yi masa ta ja hankalinsa, amma kuma na yaudara ba na dan Allah ba. To ƙarshe wallahi ɗan uwan nan nasa bayan an kai shi asibiti ya ɗan yi jiya na ɗan tsawon lokaci, yawwa sai kuma wani akwai makarantar allo a wajen.
Na'am.
Sai malamin makarantar allon sai yake zuwa yake ban labari, ya ce malam na ga wani abu na mamaki.
Na'am.
Ya ce na samu mace, na sa na almajiri na ya gaya min matar gidan can da mijinta baya da lafiya. Idan yana kwance in za a juya shi, wallahi wai ba za ta je ta juya shi ba, sai dai ta kira wannan almajiran ta ba su kuɗi, ta ba su abinci, su ne za su je su juya shi. Ita ba za ma ta iya juya shi ba.
Saboda yi mata nauyi ko
Ba ya yi mata kawai saboda ita tana ganin ba ta da wata buƙatar sa, kawai ita daman wannan lafiyar tasa, wannan abin da yake bata shine amfaninta. Saboda haka kuma yanzu kila tana ganin an zo gaɓar da ba wani sauran mamora, an zo gangara.
An zo gangara.
Kuma ƙarshe dai haka wannan mutumin ya faɗi ya mutu. Kuma na ji labari ta wani gefe tana gaya wa mata, tana cewa abin da ya sa take ma ɗan tarairayarsa ‘yan uwansa suke gani, saboda kar ‘yan uwansa su ce bata kula da shi ba. To ƙarshe har ya zo ya faɗi ya mutu. To bayan ya faɗi ya mutu ana nan gaga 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 sai take cewa to ai wannan gida ita can gidansu inda take ba su da waje, saboda haka a bata wannan wajen, a bar mata wannan wajen ta sa ɗan haya. Sai su ci gaba da zama da ɗan haya saboda inda za ta je can gidansu ba waje. To ƙarshe dai har suka gano dai matsalolinta dai abin dai ta zo kawai ita ma dama ashe ba abin da take kallo illa dukiya, har ta fara magana gadonsa ba a yi kwana 40 ba. Kawai shi kenan wannan ɗan uwan nasa ya fushi. Suka sallame ta suka bata gadon ta, ya ce kuma ta fitan masa daga gida. To kaga abin da dai take nema ta samu bata samu ba.
Gaskiya ne.
Shi wannan zaluntarsa take yi. To kuma gashi yanzu rayuwa an yanke ta.
Gaskiya ne.
An yanke rayuwar. Kuma yanzu gashi an bata da yara ƙanana. Kuma yanzu ita ce za ta shiga ha'ula'i.
Gaskiya ne.
Kuma ta taɓa gaya wasu mata ta ce ita tana kashe aure. Domin idan mijinta ya bata naira 500 in ta ga dama za ta gaya abokiyar zamanta ko wata maƙociyarta ta ce ita naira 1000 ake bata. Saboda ita ta ƙasar wannan auren. Ita kawai duniya ce a gabanta. To saboda haka duk matar da ta ɗauki aure duniya dan duniya za ta yi to ba ta zauna lafiya ba. Kuma buƙatar da take nema ba za ta samu ba.
Amma wallahi in dai za ta yi aure dan Allah kuma za ta yi biyayya dan Allah, wallahi duk abin da take nema a rayuwa duniya da lahira za ta same shi.
Na'am.
Lallai ban ce maza suna da laifi ba, amma wallahi in ka duba a cikin kashi 10, kashi 7 matan ne masu laifi wajen mace-macen aure.
Wajen mace-macen aure.
Kashi 7 cikin 10 mata ne masu laifi. Amma in dai shi namiji abin da yake so kawai tarairaya, yana yi bari na bari, kulawa. Amma za ka samu duk wanda zai zo maka ƙorafi zai ce maka shi baya samun kulawa, baya samun kulawa, baya samun kulawa a cikin Hausawa.
Gaskiya ne. A cikin Hausawa.
Dan wani ya taɓa bani misali da wani ƙabila ma, ya ce matarsa gashi nan ƙosai take yi, ƙabila ne, matar tana ƙosai. Ya ce wallahi yanzu tana wajen wannan ƙosan, tana sana'ar nan wannan ƙosan, ya dawo gida daga kasuwa tana cikin tsakiyar wannan sana'ar, ya kira ta ko ya tura ya ce yana son ganin ta, ya ce wallahi sai ta bar wannan abin da take yi ta zo ta saurare shi, ta ji meye buƙatarsa. To amma yawanci gaskiya su matan Hausawa ba su da wannan kulawar, ba su da wannan kulawar gaskiya.
To sannan Malam Nasiru, wata tambaya kuma shine, me a ganinka me yake janyo ko me ake wa mazan Hausawa da yake ingiza su, ko kuma me yake janyo mazan Hausawa suke yawan ƙare-ƙaren aure? Saboda abin da ya kawo wannan tambayar, wani ƙarin auren za ka ga a ƙa'ida in ka kalli ma'aunai na zahiri mace ɗaya ma ba zai iya riƙewa ba, amma sai ka ga ya takura kansa ya je ya ƙara aure. A ganinka me yake janyo ƙarin aure kuma na mazan Hausawa, musamman wanda ma wani in ka kalli ma'aunai na zahiri sai ka gano kamar ma da ƙyar ya ƙara auren? Me ya janyo zai jefa kansa a cikin wata ƙarin wahala don kawai ya ƙara aure?
To gaskiya ni yawanci duka abin da nake kallo a cikin kashi 10 na Hausawa da suke ƙara aure, idan ka samu kashi 7 damuwar ta gidan ne. Saboda ni akwai abokina wanda matarsa, ‘yarsa ce wadda ya haifa ta cikinsa, take cewa abba ka saki umma, idan ba haka ba za ta kashe ka. ‘Yarta ce da ta haifa ta cikinta, saboda tana ganin irin azabtar da take masa.
‘Yarta take neman uwarta
‘Yarta wallahi ubanta ya sake babarta.
wataƙila ta kai ita ma ta yi aure ne ko
Ta yi aure, ta yi aure ma ‘yar da aurenta, amma saboda tana ganin rashin kulawar, kuma sakamako kawai sai suka zama ɗabi'a kamar na mata wanda suke ba masu aure ba, ya zama in kana da shi ne kai mutum ne, idan baka da shi kuma da kai da banza duk ɗaya.
ita ma ‘yar.
To ta ina ne ɗan adam zai natsu da ke? Amma majority, wallahi majority cikin 10, 7 cikin 10 damuwar ta gidan ce ba ta iya gamsar da shi, ba ta iya masa abin da yake so a rayuwa, yake sawa ya yi auren ba dan yana so ba. Dan ni na samu mutumin da yake cewa a duniya ba abin da yake faɗa da shi irin ƙara aure, amma bai san abin haka yake ba sai da ya shigo wannan layin, sai ya ga shi ashe ita in ta samu, in ta kai wani tsawon lokaci shi ba ta shi take ba. Kawai ita tana yi ne musamman in ta fara samun hayayyafa da shi, to ita kawai buƙatar ta wannan 'ya'yanta kawai su ne mutane. Amma shi ya zama ba komai ba ne, ita buƙatarsa kawai ta riga ta biya, zai zauna da ita don dole ne ko don wannan 'ya'yan zai zauna da ita, amma shi bai da wata kulawa da za ta ba shi.
To misali ba ka ganin a in dai ta gidan ce damuwar, me zai hana to ya rabu da ita kawai ya auro wata ya zauna da mace ɗayan kawai? Misali tunda wataƙila nauyi ne a gare shi ma ba don yayi niyya ba. Ko kai me kake ganin wannan ma ba solution ba ne, ba dole sai ya ƙara auren ba ya rabu da ta gidan tunda ba ta yin yadda yake so?
Eh to abin da ake faɗa, saboda shi kowane ɗan irin ɗan adam da irin jarabtar da ake masa. Abin da ake kallo ita ta gidan ko ba komai akwai ita albarkacin su 'ya'ya ɗin. Saboda zai iya rabuwa da ita, ita can za ta koma cikin damuwa. Sannan su kuma 'ya'yan gaskiya zai wahala su samu kulawar da za su samu kamar yadda uwarsu mahaifiyarsu za ta kula da su. To wani saboda wannan masalar da yake kallo, yake ganin da ta tafin 'ya'yan su shiga wani hali, ita ma ta shiga wani halin, ba dan yana so ba, ba dan kuma yana iya riƙewa ba, akan dan dole. Sai ga to gwara dai ya zauna da biyun, ita ma da ya ce ya sake ta, 'ya'yansa sun shiga wani hali. Kaga da ba ƙauna, kawai zai sallame ta ne, 'ya'yan nasa ko su rayu ko kar su rayu. Menene kawai shi maslaharsa kawai ya je ya yi wani aure. To amma majority za ka ga mutane ba haka ba ne. Yana zama da wannan ko ba komai ba dan komai ba dan yana ƙaunar ta, ƙila ko za ta gyara halinta. In ma ba za ta gyara halinta ba fatan gyara, kuma sannan 'ya'yanta su zauna cikin mutunci. 'Ya'yanta su zauna cikin mutunci, ita ma ta zauna cikin mutunci.
Malam Nasiru, a ƙarshe me kake ganin za a gyara ya zama an daina yawan samun yawan mace-macen aure a cikin Hausawa?
Gaskiya abin da za a gyara daga iyaye mata ne. Idan iyaye mata suna nuna wa yarinya kafin a aurar da ita, to gidan mijinki shine gida, ya fi gidanku. Mijinki ya fi gidanku. Domin idan mijinki idan a rayuwarsa, in kin yi rayuwa a gidanku, iyakacin rayuwar gidanku 'yan shekaru ne, kila ba za ki wuce shekara 20, 17 kin gama rayuwar gidanku. Amma ita rayuwar aure rayuwa ce ta illa masha Allah. Ta illa masha Allah. To idan da su iyaye mata za su dinga gwada wa yara, 'ya'ya cewa aure ibada ne, aure kuma haƙuri ne, kuma aure biyayya ne. Yi na yi, bari na bari, ki fuskanci me yake so ki masa, abin da baya so ki bari. To idan da iyaye suna gaya wa 'ya'ya wannan abun, to gaskiya ba za a samu kashe-kashen aure ba, tunda ni na gani da yawa akwai wanda sun samu tarbiyya ta iyayensu, yadda suka ga iyayensu sun zauna da iyayensu, kuma sun ba 'ya'yansu irin wannan tarbiyyar, sun je sun zauna da wahala da daɗi, duk bai sa su sun mai da mazajensu ba mazaje ba, ba komai ba. Ko babanta ya fi kowa kuɗi, ita tana kallon da mijinta shine mutuncinta. Tunda mutane ma suna faɗa ma, Hausawa suna cewa ana ado da miji ne, da miji. To in dai wallahi iyaye mata in dai za su dinga nuna wa 'ya'yansu biyayya ta miji, wallahi za a zauna lafiya. Za a zauna lafiya sosan gaske.
To kuma ta ɓangaren yawan ƙare-ƙaren aure da Hausawa suke yi, a ganinka me matan ya kamata su gyara? Misali kai ka wakilci maza yanzu, inda ta kai ne, menene mace da za ta kiyaye shi ko da zai zama ba ta yi ma shi ko kuma ta kiyaye shi ko wani haƙƙi da in ta kulan ma da shi ta tsayu da shi. To in dai da mace ta kula da wannan, kai ba za ka taɓa ƙara aure ba.
Abubuwa ne ai ba za su iya lissafu ba, sai dai kawai ka faɗi ɗan mata ya sara. Shi kawai dai ni in a ra'ayina ne, ni abin da nake da buƙata ya zama kulawa, a ce gidanka za ka zo ka sami gidanka cikin tsari, za ka sami gidanka cikin tsafta, za ka sami 'ya'yanka cikin tsafta, za ka samu duka wani abu naka wanda yake al'amari ne naka wanda kake amfana da shi, za a killace maka shi, ba za ta yadda wani abu wanda na ba daidai ba ya zo ya samu wannan abun naka. Duk wani abu wanda tana ganin baka son sa na ɓacin ranka ne, za ta yi ƙoƙari ta ga ta kiyaye shi. To gaskiya in dai za a yi haka, ni in dai za a yi haka, wallahi ni ina ga ban da buƙatar wani magana ƙara aure. A ce za ta kula da 'ya'yanka, za ta yi musu tsafta, za ta kula da zamantakewa ku, za ta kula kuma da rayuwarku, akwai da akwai da babu, za ta ɗauka duk ɗaya ne. In akwai wannan rayuwar ba za ta canja ba. In ma babu kuma wannan abun ba zai sa ta canja maka fuska ba. Amma za ka ga yawancin mata sun zama kamar mata irin na waje, zai ga in akwai to akwai mutunci, idan babu kuma ba mutunci. Kamar kai ne kake ba kanka. Kuma ta manta cewa lokacin da kake da dama, lokacin da kake da dama ka yi. Wannan kuma wani ɗan taƙi ne aka samu, kuma jarabawa ce. Jarabawa kuma ba wanda ba ta zuwa wajensa. To gaskiya in dai ba wannan aka gyara ba, wallahi yanzu a shekarar 1000 haka za a yi ta yi a cikin Hausawa. Haka za a yi ta yi. Amma mu mun taso malam, iyayenmu za ka ga wallahi cacar baki ba za ka ga mace ta yi da miji ba, baka san shi ba. Baka san shi ba. Yadda mata suke tsoron iyayensu, haka suke tsoron mazansu.
Ko cewa ta daina mu'amala da wancan
Ba za ta sake yi ba wallahi.
amma a yanzu mace ta yi suna da shaiɗanci, miji ya ce a daina mu'amala da ita, amma matarka ta dage ta ta mu'amala a gidanka.
Eh. Eh. Eh, to kaga eh duk tsabar rashin tarbiyya ne. Yanzu gashi irin wannan akwai wani abokinmu shi ma nan muna zama da shi a masallaci. Ba dan ma da a ce tun ɗazu ne ma da na nuna ma shi, saboda irin wannan masifa ta da tara matan a gida, abin da ta ga dama shi za ta yi, wallahi da ta sa ya faɗi. Sai da ɓarin jikinsa ya shanye. Kuma yanzu gashi wannan analysis ɗin gashi yanzu an ce kusan shi yake faruwa. Majority Hausawa mata ke kashe su saboda damuwarsu. Maimakon ka je can ka samo damuwa, in ka dawo gida ya zama ita ta kwantar maka da hankali, ta sa maka natsuwa a cikin zuciya, to sannan kuma kana zuwa ita kuma ita ce za ta tayar ma da hankali. Ina za ka samu natsuwa? Sannan kuma wannan mata ita ce natsuwa. Mafi akasari mutane sun ana faɗa, masana rayuwar ɗan adam suka ce duk wanda ya fi ka mace, duk wanda ya fi ka mace, wallahi ya fi ka gida. Ya fi ka gida, ya Wanda ya fi ka mace ya fi ka gida. A rayuwa ta komai sai ya tsere maka.
Gaskiya ne.
Saboda kusan sirrin zaman sirrin mutum, kusan sirrin rayuwarsa na ya ci gaba yana daga mace ne.
Ya ci gaba. Kaga kenan matan da za su gane in suka auri mace in suka auri mutum, sirrin ya ci gaban da zai kawo musu su ma kamata su kyautata masa.
In suka auri mutum. Eh. Eh. Su kyautata, kuma wannan kyautatawa su ne za su ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Wallahi kuma na sha ji wajen malamai suke cewa mutum duk inda ka zama, duk inda ka ga mutum ya zama mutum, to daga uwa ne.
Gaskiya ne.
Uwa ita ce ginshiƙin ci gaban rayuwar ɗan adam. Ya ce za ka iya, ya ce da wahala, da wahala matar kirki ta haifi mutumin banza.
Gaskiya ne.
Ya ce amma mutumin kirki zai iya haifar ɗan banza saboda rashin mace na nagartacciyar mace.
Gaskiya ne.
Duk inda ka kai da nagarta in baka samu mace ba to ka samu matsala. Ya ce amma in dai aka samu nagartacciyar mace to bi iznillahi ta'ala za ka samu wannan mutumin ko bai da wata nagartar kirki, wallahi sai ka samu ‘ya'yanta nagartattu ne.
Na.
‘Ya'yanta nagartattu ne. Wallahi da gida in dai aka samu mace ta gari, dama kuma Manzon Rahama ya faɗa mafificin alkhairi shine samun mace ta gari.
Gaskiya ne.
Aikin da mace za ta yi wallahi kaɗan ne na shiga aljannata. Wallahi in dai za ta kyautata wa miji ta bi shi, in dai ba ɗan banza ba ne, wallahi duk abin da take nema sai ta samu. Kuma sai ta zamar da shi yadda ka san ƙwallo.
Amma na fahimta shi ma duk abin da yake nema zai samu saboda tana tai masa yadda yake wato ainihin saita masa rayuwa, ba shi da hargitsi a harkokin mu'amaloli, aiki ko kasuwanci, yana da nutsuwa, yana ta fafutuka wurin nema.
Zai samu. Eh. Sai ta yi masa rayuwa. Ba shi babu, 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 ba za ta sa shi ba, eh, babu. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne ƙwarai da gaske. Wallahi wannan shine Hausawa, wannan abun shi za su riƙe. Saboda matan ƙabilu za ka ga ba haka suke ba su. Suna da taimakekeniyar juna. Amma ya ga mace akan harkar ₦10 ma matar Bahaushe sai su faɗa da mijinta. ₦10 akan ne harkar ₦10 ta ashana ko 20 sai su faɗa. Sai ta ce ita ba wahala ta zo yi ba. ₦10 bayan kuma auren nan taimakon juna ne gaba ɗaya. Taimakon kai ne. Taimakon kai ne. Gaskiya wannan abun shine iyaye mata za su dage akan 'ya'ya su nuna musu aure ibada ne. Aure ba neman kuɗi ba ne. Aure ba mallaka ba ne. Mace tana yin aure ne don ta je ta samu Allah lafiya. Tana yin aure ne don ta samu Allah lafiya. Misali. Kuma wallahi in dai za ta yi biyayya, me yasa fiyayyen halitta bai ƙara aure ba daga Khadija sai bayan ba Khadija? Duk wata damuwarsa ta ɗauke ta.
Gaskiya ne.
Manzon Rahama bai sake yin wani aure ba sai da bayan ba Khadija.
Gaskiya ne.
Shine bayan ba Khadija da bai samu irin Khadija ba aka yi ta samun saɓanin mata a auri wannan, auri wannan, auri wannan. Amma wallahi majoratin namiji in dai zai samu mace ƙwaya ɗaya nagartacciya, wallahi bai da buƙatar ma ƙara aure.
Gaskiya ne.
Nagarta kawai ita ake nema. Kuma menene? Ai tausayi ne. In dai mace ba in dai ba tausayi ai ba aure. In ba tausayi ai ba magana aure. Ai tausayi ne. In dai mace ba za ta dinga tausayawa mijinta ba, tana tausayinta, to ba za su zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
Ba za su zauna lafiya ba. Shi ko kullum in dai namijin kirki ne, kullum ƙoƙari yake ya ga gidansa ya fi gidan kowa.
Gaskiya ne.
Kullum fafutukarsa ya ga kusan rayuwarsa, in ka duba rayuwar namiji abin da yake samu a cikin kashi 10 kashi 80 ai a gidansa yake tafiya. Ko kashi 90 bai fiye ci kashi 10 ba. Buƙatarsa kawai ya ga yaya za a yi ya ga iyalinsa su ma sun fita cikin mutunci, ya kai 'ya'yansa makaranta su ma sun zama mutane. Bai da fatan da ya wuce wannan.
To mata da maza, musamman dai ɓangaren mata, kun ji irin shawarwari da Malam Nasiru ya bayar, kuma musamman daga ɓangaren ku akwai abubuwa da ya ankarar da in dai an ɗauka an kiyaye. In ma abin duniya kike so, in kika tattali mijinki kika zama masa taki, wato wannan kyautatawa da zaki yi masa ita ta riƙa wato ainihin kamar rura wuta, kamar ke kin zama mafici da kike rura masa wutar ci gaban rayuwarsa. Ko ba haka ba ne? Misali a da sanda ake jirgin ƙasa mai gawayi mai kwal, gwargwadon yawan da ake ƙara gawayi gwargwadon yadda yake ƙara gudu, saboda ana ƙara sa makamashi. Wato kamar ƙara wa mijinki makamashi kike, Idan kika zage kina kyautata masa, zai zamanto yana da saiti wurin ma ya zage ya nemi abin duniya. Amma in ya zamanto kina hargitsa masa tunani ta hanyar ɓata masa rai, to kamar rage masa samu kike, kuma rage masa samu rage wa kanki samu ne. To da fatan mata za su yi amfani da wannan shawarwari da Malam Nasiru ya bayar, ta yadda zai zamanto ku sani dai in dai ba a gyara wannan halayya ta Hausawa ba, ba ƙabilan da zai zo ya auri matan Hausawa. Sannan kuma su ƙabilu ma ba su da irin matan Hausawa, ba su da irin discipline ɗin da matan suke da shi ma da su sha'awar su auri 'ya'yan Hausa. To mata in mazan Hausawa suka daina auren Hausawa, su waye za su auri Hausawa? To kun ga al'amari dai ya zamanto wa gari ya wayewa kenan. To da fatan Allah ya sa za mu yi amfani da wannan shawarwari da Malam Nasiru ya bayar domin ya zamanto an samu raguwar yawan mace-macen aure da yawan ƙare-ƙaren aure a cikin Hausawa, musamman wannan sirrin da ya bayar, mata sai ku kiyaye. Lalle lalle ya ce shi namiji wato in ana kyautata masa kamar dolo ne, kamar wato ainihin kamar ka riƙe remote control ne, amma in ba a kyautata masa kamar za a tunzuro, za a ga duk ɓacin ransa. Kuma sannan za yawwa shi namiji sarki ne, lallaɓawa da fadanci da wasu abubuwa su za su taimaka su hankiɗa shi ya ci gaba. Sannan kuma su za su hankiɗa shi ma ya zama idonsa ya toshe kwata-kwata, baya hangen wata, baya ji, baya ganin wata. Saboda haka da fatan mata za mu yi amfani da wannan shawarwari da aka bayar, Allah kuma ya sa a kiyaye. Malam Nasiru, to mun gode da wannan shawarwari da aka ba mu, da fatan idan muka ƙara ba da wata gayyata domin a ba mu irin wannan gudunmawoyi, za a ba mu.
To Malam Umaru, alhamdulillah, ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa kuma mu amfana da 'yan wannan shawarwarin da muka bayar gaba ɗaya. Allah ya sa ya amfane mu baki ɗaya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
To assalamu alaikum.
Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?